Kano birnin Dabo ce gidan masarauta. Santar 'yan kasuwa, garin mawadata.
Haka ne.
Garin shehinnai da malamai na fahimta.
Wannan gaskiya ne.
Mai so ya ga tayi baya zai lalace.
A yau ne jihar Kano ke cika shekara 53 da samun jiha. Wakilin Bashir Sharfaɗi ya yi nazari tare da taɓa alli da 'yan mazan jiya kan irin ci gaba da Kano ta samu tun bayan da ta zama jiha.
Kano birnin Dabo ce gidan masarauta. Santar 'yan kasuwa, garin mawadata.
Haka ne.
Garin shehinnai da malamai na fahimta.
Wannan gaskiya ne.
Mai so ya ga tayi baya zai lalace.
A rana irin ta yau, 27 ga watan Mayu na shekarar 1967, gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin Janaral Yakubu Gowon ta ƙirƙiri sabbin jihohi 12 a shiyoyi huɗu na ƙasar nan, ciki kuwa har da jihar Kano. Kafin ƙirƙiro jihohi, Kano na ɗaya daga cikin lardunan tsohuwar jihar Arewa mai hedkwata a Kaduna. Ana yi mata laƙabi da Jalla Babbar Hausa, yaro ko da mai kazo an fika. Jihar Kano ita ce jiha mafi yawan al'umma a Najeriya, kuma ita ce cibiyar kasuwanci ta Najeriya. Mutanen Kano sun shahara da kasuwanci da kuma noma. Harshen Hausa shine yaren mutanen Kano wanda suke amfani da shi a al'amuran yau da kullum da sauran mu'amaloli. Alhaji Muhammad Dan Yaro babban sakatare ne mai ritaya kuma babban ɗan jarida kuma tsohon manajan darakta na kamfanin buga jaridun Triumph, sannan yana ɗaya daga cikin sakatarorin yaɗa labaran gwamna mafi daɗewa akan mulki a nan Kano. Ya shaida Freedom Radio cewa akwai muradai da jihar Kano ta sanya a gaba tun a wancan lokaci.
Idan mutum ya yi la'akari da jawaban da shi gwamna na farko ya gabatar, ai shi yana da tunanin Kano ta bunƙasa ta zama abin misali, ta zama na taɗar sa'a. Shi ne abin da ya faɗa, kuma kafin ya bar gwamnati, 'yan shekarun da yana gwamna an samu nasarori iri-iri. An samu nasarori masu yawa wanda ragowar 'yan uwansa da suka zo suka karɓa suka ci gaba har aka kawo halin da Kano take ciki yanzu.
A ɓangaren ilimin, Alhaji Muhammad Dan Yaro ya ce ɗaliban makaranta a Kano baki ɗaya 49,000 ne a wancan lokaci, amma gashi yanzu sun kai kusan ɗalibai miliyan 3.
Jihar Kano a wannan lokaci ita ce tafi kowace ci baya a harkar ilimi. 'Yan makaranta da suke zuwa kashi 5 zuwa bisa ɗari su suke zuwa makaranta a wannan lokaci. Kuma ya ce dai haka ba za ta yiwu ba a ce gaba ɗayan 'yan makaranta na Kano a wannan lokaci mutum 49,000 ne, saɓanin abin da misali in ka gwada a yanzu wajen mutum miliyan 3 da wani abu. Sannan babu makarantu na sakandare guda 16 ne a wannan lokaci. Kuma duk girman Kano a wannan lokaci babu wata makaranta ta gaba da sakandare a Kano in banda makarantu guda biyu wanda yake na gwamnatin tarayya ne, da Bayero University da ATC Kano.
Dangane da kuɗin gudanarwar gwamnati kuwa, duk da ƙalubalen da jihar ke fuskanta a wancan lokaci, miliyan 10 ce gwamna Audu Bako ya fara da ita.
Kamar yadda bayanai suka nuna, a wannan lokaci Audu Bako marigayi ya fara gudanar da al'amuran jihar Kano da kawai fam miliyan 5. Fam miliyan 5 ɗin na wannan lokacin daidai suke kawai naira miliyan 10 kenan da su ya fara. Amma da waɗannan da ma'aikatu waɗanda yake ya samu manya, haka aka ganganta ma'aikatu bakwai ne da kuma famanan sakatare guda bakwai. Su ne suka fara sa tushen jihar Kano a wannan lokaci, kuma da abubuwan da suka dasa shine Kano ta ginu har zuwa abin yadda muke ciki a yanzu.
To ko jihar Kano ta tasamma cimma waɗancan muradai da ta sanya a gaba? Alhaji Muhammad Dan Yaro ya ce za a iya cewa an cimma muradan, sai dai kawai abun nan da ake cewa dambu idan yayi yawa baya jin mai.
Wasu abubuwan sai ka ga an samu nasara mai yawa, amma kuma saboda yawan jama'a ba za a iya gane irin ci gaban da aka samu ba. Domin misali kaga shi kansa darajar kuɗi, misali kaga mutum yana da sabuwar jiha a ce ya fara da miliyan 10 na naira da shi ya fara, yanzu ko local government ka kirkiro miliyan 10 ba za me za ta yi maka. To amma saboda aminci da gaskiya da riƙon amana irin na wannan lokaci, wanda yake zaka ce akwai ɗan saɓanin haka a yanzu, domin yadda abubuwan suke tafiya zaka ga akwai bambanci na mutanen da da mutanen yanzu.
Sai dai a ɓangaren gwamnatin Kano cewa ta yi babu abin da za ta ce da Allah sai godiya, domin kuwa jihar Kano na ci gaba da kera sa a tsakanin sauran jihohi ta kowane fanni. Salihu Tanko Ya Kasai shine mai taimakawa gwamnan Kano kan yaɗa labarai, ga kuma abin da yake cewa.
Alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Allah ya yi Kano ta zama gari mai ɗimbin tarihi ɗaruruwa, amma jihar da martaba da kimar Kano ba ta ƙasa sai karuwa take. Ci gaba kullum jihar Kano take samu da ɗaukaka a duniya baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano tana amfani da wannan dama.
Ta taya mutanen Kano murna wannan rana, kuma ta kira a gare su da su ci gaba da kishin jihar su. Ba abin da zai kawo ci gaba illa kishi. Kishin jihar Kano shi yasa ta kawo matsayin da take yanzu.
Salihu Tanko Yakasai kenan, mai taimakawa gwamnan Kano kan yaɗa labarai.
Kano,